Sheɗan yau ya jani, ya jani, ya jani, tarko mai tsananin wuya. Ni na yi kuskure a rayuwata, samsam ne ban duba ba. Zuciya ta kai ni inda sam ban shirya ba. Ni na dama a rayuwata, ‘yan uwa ku duba. Gashi shaiɗan, shaiɗan, shaiɗan ya yi min rawani. Linzami, linzami, sheda. Na yi kunnen ƙashi gun dangi na ‘yan uwa, komai za su ce a gurina ba shi karɓuwa. Shi ɗan yi mini ba na zamto.
Bismillah Khalifa, bismillah. Kaga ɗan gidan nan.
Wannan ne ɗan gida?
Eh wannan. Bismillah. Ya jikin na gani? Ina fata jiki ya warware. Ya shi ma kuma ban kyauta ba, ban zo da iyali na ta ganka.
A babu komai wallahi. Jiki ai ya warware, na samu lafiya sosai. Sai dai akwai wata matsala da na gamu da ita.
Wace irin matsala kenan?
Wato sakamakon wannan haɗarin da na yi, likita ya gaya mun ba zan iya samun haihuwa ba.
Gaskiya ban kyauta ba.
Karka damu, kaddara ce Allah ya aiko. Ko da ba mu so ba sai ta faru. Kuma na san ba za ka min hakan da gangan ba.
Haka ne. Ina ka ce mun ka zo ne?
Eh, idan zan bi kwatancen da aka mun nan gidan.
Nan kuma? Ko da ke dai bari mu kira dai a kawo ma ko da ɗan lemo ne ka sha ba. Safiya! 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 Ko ba ta kusa ne?
Na'am.
Ba ko muka yi ne wanda na gaya miki cewa na buge shi.
Safiya?
Khalifa, me ka ka gidana?
Ba wani abu ba ne kawo ni gidanki. ‘Yata na zo ki bani.
Linzami na
Ta fito gaba ɗaya ranka ɓaci.
‘Yata na je karɓuwa.
Yarka?
Ƙwarai kuwa ‘yata. Kuma don rashin mutunci sun hana ni ita.
To ya aka yi wasu kuma ta zama yarka?
Saboda ‘yata ce Bello.
To ya aka yi?
A wannan gidan Safiya ta sake aure.
To kun taɓa aure ne da ita? Da zan ce da ɗaya tsakaninku? Kaga, malam, abin da nake so da kai, ya kamata ka tsaya ka nutsu. Kar ciwon haihuwa ya kama ka.
Tun yaushe kuma? Akwai wani abu da kai baka sani ba ne.
Faɗa min shi sani yanzu mana.
Zan sanar da kai, amma sai ranar da na karɓo 'yata tukunna zan gaya maka komai.
Ok, ma ji magani dai an binne tsohuwa da ranta.
Khalifa.
Na'am Hajiya.
Wani ne yake damun ka ne duk ka bi ka lalace?
Malaria ce take damuna Hajiya.
Kana son zancen banza. Ina matsayin mahaifiyarka zaka ce zaka min dungu?
Hajiya, kin san ba guri ɗaya nake mu'amala ba, nakan je gurare da yawa Hajiya.
To kana nufin sauran ne kenan ya biyo ka hannan? To mu gidanmu nan wurin bamu da sauro. Tun da wuri ka fito ka gaya mun abin da yake damun ka. Ko kuma so kake saka maka ido ka faɗi ka mutu, in ya so ni kuma in biyo bayan ka ko?
To Hajiya, kin san abin da likita ya riga ya faɗa, kuma babu yadda za mu yi.
Maganar likita maganar banza, zancen banza, zancen wafi wannan.
Hajiya, ki daina faɗa haka, babu abin da zai faru insha Allah.
Ni dai na gaya maka ban yadda da wannan lamarin ba gaskiya.
Me ya kaka gidana?
Kin fi kowa sanin abin da ya kawo gidanki.
Amma dai ka san nan gidan matan aure ne ko? Ko kai kanka ka san ka keta haddi ne.
Idan ba ku ɗauki 'yata kun bani ba, na dinga yi wa gidan nan shigar shantin ɓeraye.
Fita ka bani guri!
Bani 'yata shi zai sa in fita daga gidanki salin alin, babu wata hayaniya.
Na'ima ba ta da wasu iyayen da ya wuce ni da Ibrahim. Kuma idan ka sake ka sake zuwa min gida, da ka fuskanci ƙalubalen da baka taɓa tunani a rayuwarka ba.
Ina son ki san ya zama dole ne na raba ki da ita, ya zama dole na karɓe ta, kamar yadda kika raba raina da gangar cikina.
Wallahi idan baka fita min a gida ba, zan maka ihun ɓarawo.
Idan kika min ihun ɓarawo, kamar kin ɗauki wuƙa ne kin dafa a cikinki. Amma zan fita, amma ki kiyaye dawata, dawata ba za ta miki kyau ba. Wani abin ba sai na faɗa ba, ki kin sani.
Ni na yi kuskure a rayuwa ta samsam ne ban duba ba. Zuciya ta kai ni inda sam ban shirya ba. Na yi nadama a rayuwata.
Inuwa tana a rana. ‘Yan uwa ku duba, gashi shaiɗan, shaiɗan, shaiɗan ya yi min rawani.
Ba dai ka bashi ita ba.
Ya za in bashi yar wani? Ai ba zan iya bashi yar wani. Tana ban ɗaki ne.
To amma me ya ce ma?
Cewa yan bashi ita, amma gaskiya na hana.
Amma gaskiya Khalifa ba shi da hankali.
Wato kin gane wani abu ne, akwai wasu abubuwan da dan fara fuskanta game da Khalifa. Ya kamata ki fito ki ga min gaskiyar magana, domin har yanzu ba ki ga min komai ba.
Ibrahim, Khalifa shine duk wani jigo na ɓacin rai da baƙin ciki na rayuwa wanda har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na'ima.
Mama, na san wannan ɗin nan wani ce ƴarsa.
Ƙarya yake miki Na'ima. Ba shi ba ne dadinki. Ga dadinki can.
Dadi.
Na'am, yar daji. Kin san wani abu ne? Wato ya kamata ki fito ki ga min gaskiya akan maganar Khalifa. Saboda na fara kosawa da ɗabi'unsa da kuma abubuwan da ya fara bijirwa da su, duk da dai ina jin tausayinsa.
Mama, me isa kake kuka?
Na'ima, ina kukan nan ne da idanuwa huɗu da zukata biyu.
Zuciya biyu da idanuwa huɗu.
Tabbas Ibrahim, wannan kukan ina yin ta ne har da ni Na'ima, saboda zuciyarta bata san ɓacin rai ba, ballantana idanuwanta har su zubda hawaye.
Wai mutum ba zai iya abu ba sai ya ga an yi abu, sannan kuma ya ce wai shi ma zai.
Lafiya kuwa na ganka haka? Ni fa bana gane zancen da kake. Ko ka zautu ne saboda zafin rashin haihuwa? Kar fa rashin haihuwa ta haukata ka. Kaga an yi ba wan ba kanin karatun ɗan kama.
Ke, waye gaya miki ban da ya? Ina da ya mana.
Ka san abin da kake faɗa kuwa?
An faɗa miki ina da ya.
A'a, ni abin da na sani kamar tun da kake aure baka taɓa haihuwa ba.
Duk da dai hakan dai.
To na ji, shikenan. Ka gaya min yadda aka yi ka samu ya.
Ke, bari in gaya miki wani abu ɗaya. Kar ki sake min irin wannan tambayar. Idan kika sake min irin wannan tambayar, wallahi sai na saba miki. Hajiya, ban ganta ba, ko kin kore ta ne?
Wa?
Sai ma.
Lalle Khalifa baka da hankali. Wannan yarinyar kuma ai ka riga ka bata dama. Ai sai dai kawai abin da muka gani yanzu.
Hajiya, ba dama na bata ba. Kuma ni ban san me yasa Hajiya kike yawaita aibanta sai ma. Ban ga dalili ba, Hajiya. Da kai na kike?
Daga inawa. Ha'a, wannan wace irin tambaya ce? To unguwa muka je da wani mutum da ‘yarsa. Shine da muka dawo ya zo ya ajiye ni suka yi tafiyar su. Ni ina ta ma ce mishi ya tsaya ya tsaya ya wuce tafiyarsa.
Tabbas da akwai kwa matsala a tattare da ke. In dai har kwakwalwarki ba matsala ta samu ba, to ko akwai abin da yake ɗawainiya da ke na hakkin wa'yansu a tattare da ke.
Shakka babu, dan sumbatun da ya min nima jiya da daddare yana nuna min daman haka.
Ne kai, anya ku likitocin nan ku ba yaudar ka ku suke yi ba? Ni fa ina ganin ya kamata kawai ka sauke waƙe wannan yarinyar. Ka samu wata ka kuma aura.
Haba Hajiya, sai ka ce tattabaru kullum aure, sai nan ma kuma in sake ta. Gaskiya Hajiya ba zan iya ba. Hajiya ina zuwa.
Linzami na shedan.
Assalamu alaikum.
Ya na ganka haka? Ina Na'iman take?
Baki je kin ɗauko ta ba?
Na taɓa zuwa ɗauko ta a makaranta ba da izinin ka ba?
Na duba makaranta ne ban ganta ba.
Baka ganta ba? Ka shiga cikin makaranta?
Har cikin ajin su babu inda ban duba ba. Na tambayi antas ta ce ba ta san inda ta yi ba. Haka zalika da muka tambayi mai gadin ma ya ce bai ga inda ta yi ba. Ki haƙuri, na san Allah da za ta dawo gida.
Ya za a yi ta zo gida eh? Ka san makarantar su da gidan na akwai nisa, ba za ta iya ba.
Ba damuwa, barin koma neme ta. Ba sai kin bi ni ba. Ki haƙuri ki zauna, wurin je in Allah ya tare za mu dawo.
Ni na yi kuskure a rayuwa ta samsam ni ban duba ba.
Hajiya sun da fitowa.
Khalifa, ina ka samu yarinya? Kana ta janta tana ta kuka.
‘Yata ce Hajiya.
Yarka?
Eh.
Yarka fa kace?
Au, yar amini na ce. Kin ga kuma ‘yata ce tunda yar amini na ce.
Ni a mai da ni gida.
Kin ga ki haƙuri. Za a mai da ki, kin ji ko? Hajiya, yar wajen Garzali ce. Yanzu zan mai da ita.
Ai kai ne Garzalin. Yanzu ina za ka kai ta kuma to?
Amma Hajiya na kawo ta ne daman za mu yi weekend da ita, in ya so sai in mai da ita.
Kuma ya na ganta kuma da uniform? Babu kayan da za ta saka?
Amma Hajiya za su kawo mata kayan anjima. Wannan ba abin damuwa ba ne. Kin ga ki daina kuka. Kin ji daɗin ki zai zo anjima ko? Sai mu tafi tare ko? Yawwa, ki daina kuka.
To ka sake ta ka barta tunda tana tafiya da kafarta. Ya sunanta ne?
Hajiya sunanta Azima.
Ni sunana Na'ima.
Eh, haka ne Hajiya, sunanta Na'ima. Sunanta Na'ima. Yanzu kin ga ya haƙuri shi zo mu shiga ciki. Mu je.
Tana da kafa, saka ta mana ta tafi da kafarta.
Mu je ko? Yawwa.
Yanzu har ka je gidan su Shema'u Bello? Yar ajin su ce, idan na ɗauko ta a makaranta can nake kai ta ta hira zuwa yamma in je in ɗauko ta.
Gaskiya ban je ba, amma dai abin da na sani shine na je na kai report har police station. Ko da za a yi sa'a a ganta.
Ya Allah, na shiga uku na.
Wannan wace irin magana ce? Ya zaki riga cewa kin shiga uku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zaki ci. Yadda musulunci ya zo da shi idan mutum ya afka cikin musiba. Kin ga, kar fa ki manta, maganar rashin yarinyar nan ba ke kaɗai ba matsalar ki bace ke kaɗai, hanni fa.
Kar ka zarge ni Ibrahim, Na'ima tashin hankali ce a gare ni tun daga aihuwarta har zuwa yanzu. Dole in damu da damuwarta.
Kin ga yanzu dare yayi. Dole mu yi haƙuri sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Malam, da Allah ka tashi. Ka kwanta sai wani faman bacci kake. Ka tashi ka mun bayani ina ka samo wannan yarinyar.
Wannan ƴata ce.
Na gaya miki 'yata ce.
Ban gane 'yarka ba. Ko ka fara yankan kai ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya haɗa ni da yankan kai kuma?
To a ina ka samo ta? Sai ka gaya min.
Kin ga, dan Allah dan Annabi, da dare yayi ki bari sai da safe.
Wani irin sai da safe? Na san da me za ta tashi? Kana gani fa da kyar na lallaba ta ta kwanta ta yi bacci yanzu.
To ai shine, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, kar ki tashi yarinyar nan ki jawo mana ruwa.
Kaga Khalifa, ka sanar da ni zaman wannan yarinya a gidan nan, saboda ni ba mai jego bace kuma ba mai reno bace da zaka kamun yarinya ka ajiye mu.
Gaskiya kin cika wutar ciki wallahi. Na ci ki bari sai da safe.
Idan ban tashi yarinyar nan ba, Allah ya tsine min albarka.
Dan Allah dan Annabi ki rufa mana asiri kar yarinyar nan ta tashi.
Rufin asirin ka ɗaya, ka tashi ka maida ta inda ka sato ta.
A cikin daren nan ina kike so in ɗauki yarinyar nan kai ta? So kike a min ihun ɓarawo?
Ai maka ihun mana. Wallahi idan baka tashi ka maida yarinyar nan inda ka ɗauko ta ba, sai na ɓallo maka ruwa ba kai ba bacci yau ɗin nan.
To bismillah.
Bismillah ka ce? Ke tashi ƙaramar 'yar iska.
Kin gani ko?
Gashi nan sai ka zauna kai renanta.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Safiya, ya kamata ki tashi ki ci abinci. Ki bar wannan tunanin da kike yi haka. Kin ji? Safiya, da ke nake magana, ba kya ji na ne?
Ba na jin yunwa, ba na jin bacci, ba na jin ƙishirwa, ba na son komai sai na ga Na'imata.
Na gaya miki cewa ki haƙuri. Yanzu nan idan na fita har gidan rediyo zan je in ba da cigiya.
Ibrahim, ban sanya Na'imata ta kwana ba, ban sanya ta tashi ba.
Kin ga, kar ki damu. Ina tabbatar miki da cewa duk inda take tana nan lafiya. Ko da ku hannun ta shiga yana ƙoƙarin cutar da ita.
Ina son ki san ya zama dole ne na raba ki da ita. Ya zama dole na karɓe ta. Kamar yadda kika raba raina da gangar cikina.
Bankinka.
Ban gane ba ki ba.
Bankin motar ka nace.
In baki kin mota ki je ina? Me zaki?
Kina nufin ki ce mun wannan yar Khalifa ce?
Ƙwarai Umma, wannan ita ce 'yata.
Kai mu baki da Allah kake wata rawar kafa akan wannan yar.
Safiya, ya kamata ki kawo ƙurin kusɗin wannan tatsuniyar domin na kasa gane abin da ke faruwa. Ya kamata ki fito da ni cikin haske.
Kamar yadda na taƙaice maka a baya, yau shine zan warware maka zare da abawa. Mahaifina ya rasu kuma mu talakawa ne. A lokacin shine mai ɗauka mana dukkan wani nauyi da ya shafi mu.
Allah ya ji kansa da rahama. Kin san dama duk wani mai rai mamaci ne. Haka Ubangiji ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki.
Dole na damu da rashin mahaifina, amma kukan da nake yi ba dalilin hakan ba ne.
Yanzu menene damuwar taki?
Khalifa, kamar yadda ka sani ne, ni kaɗai ce a wajen mahaifana. Gashi yanzu abbana ya mutu. Daga ni sai mahaifiyata, waye zai dinga ɗaukar nauyinmu?
To, kin ga ki dakata. Abin da nake so da ke, ina so ki mai da komai ba komai ba ne. Ina son wannan damuwar taki ta zama tarihi a cikin zuciyarki.
Ta yaya?
Abin da yasa na gaya miki haka, ni na ɗaukar miki alƙawari zan kula da ke da mahaifiyarki.
Yau da gobe ta wuce wasa.
Kar ki manta, Allah ya ba mu dukiya mai tarin yawa.
Kuma daga ni sai mahaifiyata. Don haka daga ke fa sai mahaifiyarki. In muka zauna tare ni ina ganin babu wata matsala ai.
Amma kana ganin Hajiya ka za ta amince?
Kin ga babu matsala. Kuma ni da ke ai muna sa rai wata rana za mu zama ma'aurata ko? To shikenan Safiya, ni zan zo in koma. Goben Allah ya zan dawo. Kin ji ko? Allah ya bada haƙuri. Ki daina kuka. Sai na zo gobe.
Har ka zo?
Wallahi har na zuwa gida.
Kalau wallahi.
Ya mutanen gida?
Lafiya, sannu da zuwa.
Amma fa gaskiya Safiya kin yi kyau, kayan nan sun miki kyau wallahi.
To na gode. Ai dama kwalliyar nan dan kai na yi shi.
Allah. Wallahi ina jin wannan kwalliyar taki har cikin zuciyata.
Da Allah da gaske kana so na?
Amma sai ina ganin kamar bai kamata ki min wannan tambayar ba.
Saboda ni. Gani ne Khalifa. Duk burin masoya su ga sun yi aure, amma mu wajen shekarar mu 2 kenan muna tare. In dai maka magana kuma sai ka yi biris da ni.
Eh, wannan zancen naki haka yake. Amma kin san muna namu ne, Allah na nashi. Kuma shi aure lokaci ne. Akwai wasu abubuwa da nake so in gama, in Allah da na gama sai ki an wuce gurin.
To shi kenan, ba damuwa, Allah ya nuna mana.
Amin amin.
Yanzu to sai yaushe?
Eh to zan je wani guri, amma an jima zan dawo sai in ɗauke ki kira ni wani guri.
Da yaushe kenan?
Da an jima in na dawo zan zo gida, zan zo in ɗauke ki sai mu.
To shi kenan. Sai ka dawo.
To sai na dawo. Waye miki ba kin nuna min matsayina a gurin ki. Kin nuna min ni ban isa ba ban kai ba.
Ba haka ba ne. A tunanina hakan shine gatan mu. Ni da kai.
To yanzu abin da nake so da ke, ba ki yarda da ni ba ne ko kina ganin zan je in gaya wani?
Ko ɗaya, amma ina guje mana abin da zai je ya zama mana son zuciyarmu.
Safiya, kar ki manta fa aure za mu yi. Idan muka yi aure kuma ai babu wani maganar zargi tsakaninmu ko?
To in dai haka ne, me zai hana bara mu ci gaba da haƙuri ba, tunda dai ba za mu ƙara maimaita irin zaman da muka yi a baya ba.
Yanzu dai maganar da kika faɗa a baya, kika ce komai na nema a gurin ki na fi ƙarfin sa. Yanzu kika nuna min ban fi ƙarfin komai a gurin ki. Kenan.
Subhanallahi. Subhanallahi, haba Khalifa.
Safiya, sai kuka kike mu. Ki nutsu ki min bayani da zan fahimce ki. Ya kuka yi da su ne?
Umma, na je na same ta. Amma na gaya mata ta ce ɗanta ba ɗan iska ba ne irina. Don haka in tafin ba ta guri, ɗanta ba zai min ciki ba.
Kin janyo mana, dama na san son zuciya bacinta. Yanzu wa gari ya waya.
Baba, hakika na yi iyayena dalilin kar hakan ya faru. Amma shaiɗan ya taimaki Khalifa wajen faruwar haka.
Me yasa tun da ya sanar da ke kafin hakan ta faru baki sanar da ni ba?
Kaddara ta riga fata baba. Sai yanzu na fahimci abin da dama tuni nake gudar mana. Amma sam yayi biris ya gida newa.
Fargajeji kenan.
Shi yake kira na
Amshi ki ji abin da zai gaya miki.
Babu wani sauran abin da zai ce min.
Wala Allah sun daidaita da babar shi, ki daga ki ji abin da zai gaya miki.
Daga.
Hello? Ina jin ka.
Ki ɗan yi saurari sai ki kashe wayar. Baba wai yana jira na a waje.
Baba, wai yana jira na a waje.
Tashi ki je.
Linzami na shedan, linzami na shedan, yau ya jani, ya jani, ya jani, tarko mai tsananin wuya. Ni na yi kuskure.
Ina sauraron ka.
Ashe baki da mutunci?
Ban yi tunanin wannan magana za ta fito daga bakinka ba. Ban yi tsammanin ta ba. Ina zaton ko da za ta fito daga bakin wani, sai dai ta fito daga bakina. Saboda ni ya dace na maka wannan magana ba kai ba.
Ke da Allah ya mun shiru. In banda munafurci, me ya ɗauki kafar ki ka je gurin babata kika gaya mata abin da ke tsakanina da ke?
Khalifa, ya zama dole ne in sanar da manyanka. Saboda me? Na maka magana ka yi biris da ni. Na kira ka a waya, ka daina ɗagawa. Ye? Sai yanzu ne da abin ta ciwo ka zaka zo ƙofar gidanmu ka kira ni?
Safiya, ni kike gaya wannan maganar?
An gaya maka!
Ni kike gaya wannan maganar?
An gaya maka!
Kul, kar ka sake, kar ka sake, kar ka maran min yarinya. Kai baka da hankali ne? Ko da yake lallai gishirin zaluncin naka ya motsa ne, ka zo har ƙofar gida zaka dakan min yarinya? Me ya kawo min kai ƙofar gidan nan?
Yau an zo gurin. Na zo ne in jawa yarki kunne kar ta sake ɗaukan kafarta ta je gurin mahaifiyata. Wallahi idan ta sake zuwa gidanmu, wallahi duk wani rashin mutunci da rashin adalci da ake wani bil'adama, wallahi sai na yi miki. Kuma ki sake ki sake zuwa gidanmu ki gani.
Khalifa, ka jefa mu cikin duhun zaluncinka.
Sai me?
Babu komai in dai aka kiyaye abin da na faɗa.
Ba hankali ɗan samari, Nuru Zalam na nan tafe. Ka guji ranar da haske zai bayyana.
Wannan kuma daga baya kenan, mu haske ai mun daɗe muna ganin shi. Ga haske ma kina gani.
Na yi kunnen ƙashi gun dangi na ‘yan uwa, komai za su ce a gurina ba shi karɓuwa. Shi ɗan yi bini wuɗi ba, na zamto kamar mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika iyayenta sun sanar da ni cewa Na'ima ita ce. Amma ni gaskiya ba taɓa gaya min cewa yarka bace Khalifa ko bayan zuwan da kai gidana.
Sannu da kuna lafiya? Dalilin da ya sa na kira ka. Saboda bai kamata in rufe maka ba. Tun da dai magana aure ba maganar wasa ba ce, domin yau da gobe ta wuce wasa. Domin wata matsala za ta iya tasowa kaga kamar mun rufe ka.
Ba komai, ni na ganin yin hakan zan rage muku zafin da yake kanku. Ko ba haka ba?
Ibrahim, ba kai nake ji ba, domin manyanka nake tunani da kuma sauran maƙotanmu, kada magana ta je ta dawo.
Ƙaddarar na iya faɗa kan ɗan kowa, saboda haka ni ban ɗauki wannan a matsayin komai ba. Abu ɗaya da na tabbatar shine zan aure ta, kuma zan riƙe ‘yarta ta ma yadda kika sani na haife ta, insha Allah.
Akwai baƙin zane a tattare da al'amarin nan.
A'a, ni wannan ba zai dame ni ba. Kawai dai abin da nake buƙata shine ki mana addu'a.
Allah Ubangiji ya sanya alheri. Allah ya tabbatar da alheri. Allah kuma ya muku albarka. Allah ya sa yin Allah ne.
Kaddara ta riga fata, Ibrahim. Kamar yadda na gaya maka a baya, likitoci sun tabbatar min ba ni ba haihuwa. Shi sa nake so ku dawo min da 'yata wurina.
Gaskiya ka yi fargajaji. Haƙuri za ka yi. Saboda halin da ake ciki yanzu, idan har aka ce yarinyar za ta koma gurinka, duniya za ta yi maka wani irin kallo. Idan kana neman rufin asiri gare ka da 'yarka da kuma ita Safiya, to kamata ya kamata kawai ta zauna a hannunmu. Wannan shine rufin asirinku.
Linzami na shedan, linzami na shedan.
Kai, yanzu akan wannan yar shaidiyar ita kake asara hawayenka kake zubarwa a iska? Kai can ka ga wallahi tallahi.
Hajiya, a daidai wannan lokaci ba ni da abin da ya fi Na'ima. Ba ni da abin da yake da daraja da kima a idona a duk faɗin duniyar nan kamar 'yar nan.
Gaskiya Khalifa, baka kyauta min ba wallahi. Yanzu kaga irin abin da ka janyo mana fa, saboda Allah.
Hajiya, ba laifi na ba ne, kar ki ga laifi na Hajiya, ki haƙuri.
To laifin waye? Ka ji yaro biyu za ka yi ma wayo? Ai tuni Allah ya riga ya fito da ni daga cikin duhun da ka daɗe da jefa ni a cikin shi. Haba.
To amma Hajiya ai.
To amma me? Ai laifina ne da na baka dama, kowace irin dama na riga na baka. Shi yasa kake min haka.
Ba haka ba ne Hajiya. Wallahi ba shi sa nake miki haka. Dama ai kowace mahaifiya dole ta so ɗanta Hajiya. In Allah ki haƙuri. Ba za a kuma ba. Ina zuwa haka? Ina za ki je?
Gaban iyayena mana.
Gaban iyayenki?
Ai inda babu ruwa kifi ba zai zauna ba. Haba Khalifa, bayan na ji irin rashin imani da kai wa sauran matanka na baya?
Allah kin ga da Allah da kasa, dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa miki. Idan kika tafi aikin tona min asiri Hajiya, dan Allah ki mata magana mana.
In ce mata ni? Ai ta tafi shine mafi a'ala, kuma ta je ta bar arziki ta za ta faɗa can cikin talauci inda aka fito. Ai gwanda ta tafi domin zaman ta a tare da mu ai ƙarin nauyi ne.
Nuru Zalam na nan tafi. Shi yasa bana son ya haska muku ne tun ina gaban ku, gara bana nan.
Hajiya ta tafi fa.
Ta tafi.
To amma Hajiya.
Ka gaishe su. Allah zai baka wata. Khalifa.
Hajiya.
Yanzu nan ni ina ta sauraron ka tafi ko kayi nisa ma, amma ashe kai kana nan a zaune? Me yake damun ka? Lafiya? Me ya same ka?
Kaina ne yake ɗan ciwo Hajiya, kuma na je bankin sai na tarar da ɗan layi. To amma Halifa ne na sa shi yana tuwo min da su. Yanzu yana zuwa.
Amma ai Khalifa ya kamata ka zo ka sanar da ni ko? Bai kamata ka bar ni in saki jiki da cewar ka tafi ba. Ko?
Wallahi ɗan zazzaɓin ne yasa ban zo na gaya miki.
Allah ya sauke. Yanzu saboda Allah. Kai. Ni na ma rasa ma me ma zan ce maka wallahi Khalifa.
To haƙuri zaki, wallahi zazzaɓi ne.
Zazzaɓi?
Eh.
Babu ba wani zazzaɓi illa alhakin wannan yarinyar ne yake bibiye da kai wallahi. Ga ta kuma ita ce da gaskiya. Ai shikenan.
Amin alaikum. A Bello.
Eh?
Gashi ma ya ƙaru su shikenan. Bismillah. Bismillah.
A sakamakon bawa Saima cek ɗinka da kai akan ta ta dinga ciro kuɗi a duk lokacin da take buƙata. Yanzu ma'aikacin banki ya tabbatar min da cewa ba abin da ya rage a cikin akauntun sai yan canji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu ne? Kana nufi ka ce ko sisi babu a account ɗin nan?
Tabbas ɗaya daga cikin ma'aikatan bankin wani ya shaida mun da cewa ba abin da ya rage a ciki.
Ka ji ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello.
La. Wayo Allah na. Khalid. Ɗaukar shi. Daga shi. La ilaha illallah.
Khalifa.
Abin da nake.
Aja ne ruwa mai kawo. Khalifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Khalifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Allah na. Wai Allah na tashi dan Allah daga shi. Wai Allah na Khalifa. Wai Allah na. Wai Allah na.
Shedan yau ya jani, ya jani, ya jani, tarko mai tsananin wuya. Ni na yi kuskure a rayuwa ta samsam ne ban duba ba. Zuciya ta kai ni inda sam ban shirya